على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu cikin wannan halka, wannan jilsa mai albarka wanda muke tattaunawa a cikin lamarin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan lokaci tsakanin magriba da isha. Yau Juma'a, muna 2 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Oktoba 2022, wato 2022 kenan. To kamar yadda yan uwa muke tattaunawa cikin waɗannan hasa'isu na Rasulullahi, wato keɓance-keɓancen da Allah ya baiwa manzan Allah. Al'umman manzan Allah suna da kishirwa kullum a dinga maimaita musu lamarin manzan Allah, kuma a cikin tattaunawa wannan darajoji suke samuwa ga ɗan adam na duniya da lahira. Kuma mutum ya daɗa sani cewa annabi na daban ne. Allah bai yi irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba zai yi ba, kuma ba wai wato ya abin ya gagari manzan Allah ba ne, a'a, Allah ya shirya ba zai irin manzan Allah ba. To Allah ya ba manzan Allah abubuwa da yawa, mun karanta a baya irin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin keɓanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Yana daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ina zaune da sahabbansa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai wata iska mai ƙarfi ta taso ba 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 ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin waɗannan sahabbai yake cewa, kun ga wannan iskar da ta taso, wani munafiki ne ya mutu a Madina. A lokacin suna gurin yaƙi ne. Annabi ya ce wannan iskar abin da take kawo mun bishara, wani kasurgumin munafiki a Madina ya mutu. Jabiru ɗan Abdullahi sai ya ce, wallahi muna zuwa Madina kuma sai muka samu wani mutum munafiki ya mutu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da wannan labari. Sannan yana daga ciki irin al'amuran da Allah yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin Sayyidina Aliyu kisan gilla za a yi masa, kuma hakan ya afku bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Aliyu kuma kisan gillar aka yi masa, kuma manzo Allah ya faɗi labarin za a yi wa Sayyidina Usman kisan gilla, cewa akwai wata jama'a azzalima mai zalunci ita za ta kashe Sayyidina Usman, kuma jininsa ma sai ya faɗa kan wato wannan kalma ta fasayka fika humullah wa huwa samiul alim, kuma hakan aka yi. Annabi ya faɗi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Usmanu yana daga cikin hafizan Alqur'ani a cikin sabon manzan Allah, kuma sirikin manzan Allah ne. Ya auri Sayyida Ruqayya, ta yi wafati a hannunsa. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi Sayyida Ummi Kulsum. To Annabi ya faɗi me zai afku a kansa. Sannan yana daga cikin keɓance-keɓancen manzan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana an kawo masa naman akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki tsoka ɗaya sai ya ci daga cikin wannan naman akuya. Manzo Allah ya ce da sahabbai, ku saurara, wannan akuyar tana bani labari sato ta aka yi. Eh, ba wai wanda aka yi masa sammu a ciki ba, wannan wata daban ce. Akuyar ce take ba shi labari, wannan naman ya Rasulullahi sato na aka yi. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An kwato ta ne ba da haƙƙi ba daga masu ita. Sahabbai sai suka je suka bincika, sai suka ga hakan ku abin yake. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Annabi na daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaɓi manzan Allah. Yana daga cikin abin da Allah yake banci manzan Allah, Allah ya zaɓi manzan Allah da soyayya, shine Habibullahi. Kuma ya bai wa manzan Allah mawadda, soyayya tsakaninsa da Allah. Ya bai wa manzan Allah muƙami na kulla, badaɗin Allah ne. Sannan Allah ya ba manzan Allah matsayin kusatuwa da Allah da kuma dab-dab da Allah.
Kusatuwa da Allah da kuma dabdab da Allah shine ai a suratul Najm ai ta faɗa haka ai. Summa dana fatadalla. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya baiwa wannan dunuwi ɗin nan. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya fifita manzan Allah da shi mi'raji, hawa tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Allah ya ba manzan Allah wannan. Sannan Allah ya ba manzan Allah ya zama limamin annabawa manzanni, imamul mursali ne kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci annabawa sallah. Sannan Allah ya ba manzan Allah matsayin idan an je lahira kowane annabi manzo, kowane annabi manzo idan an kira shi da shi da al'ummarsa, zai Allah zai tambayi wannan manzo, kai shin ka je ka gaya wa al'ummarka saƙon da na gaya ma? Wannan annabi ya ce da Allah na je. Sai a kira waɗannan al'umma, saboda Allah a ranar kiyama a matsayin alƙali zai tajalli. Shi ko alƙali ko a gabansa aka yi abu baya shaida, sai in an kawo shaida. To Allah sai ya ce da waɗannan al'ummatai, to kun ji annabinku ya ce ya zo ya same ku, to tun da ya same ku sai ce a ma ja ana min bashirin wala nazir, ai mu ba wanda ya zo mana, ba wanda ya zo mana, ka san mutum da gardama tsaya. To sai Allah ya ce da annabin wannan al'umma, to kai ka ji sun ce ba ma ka je ba sam. Sai ya ce Allah na je. Ya ce ai sun ce ba ka je ba, ina shaidar ka? To sai su annabawan su ce a kirawo al'umman manzan Allah. To mu annabi sallallahu alaihi wasallama zai wakilta mu shaida cewa lallai wannan annabi ya zo cikin al'ummarsa. Sannan shi kuma manzan Allah a matsayinsa a cikin al'ummarsa duk abin da ya faɗa ta zauna, ba a neman mai shaida. Shi annabi shine shaida a gaban Allah, ba a neman wani. Kuma Allah yake banci manzan Allah da ba shi tutar godiya, liwaqul hamdi, wato ranar da za a yi taron farko da ƙarshe, a tattara mutanen farko da ƙarshe da mutane da aljanu da dukkanin halitta, a ba manzan Allah tutar yabo, kuma shi zai je ya nemo ceto. To Allah ya keɓanci manzan Allah da wannan. Sannan Allah ya ba manzan Allah bishara, shine Muhammadul Bashir, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran. Shi manzan Allah shine Muhammadul Bashir, shine mai bishara, wa bashirul mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira kenan. Sannan Allah ya ba manzan Allah nizara, shine mai gargaɗi, Muhammadun Nazir kenan. Sannan Allah ya keɓanci manzan Allah da hidaya, wa innaka latahdi, latahdi ɗin nan manzan Allah shine Muhammadul Hadi. Allah ya keɓanci manzan Allah da amana, manzan Allah shine Muhammadul Amin. Allah ya keɓanci manzan Allah da ceto. Allah ya keɓanci manzan Allah da rahama, ya kira mashi ma shine rahama ɗin gaba ɗaya, rahmatullahi, sayyidina rahmatullahi, rahmatullahi ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Idan aka ce alamina, duk abin da yake ba Allah ba alam ne, to manzan Allah rahamar wannan abun ne. Sannan Allah ya ba manzan Allah yarda, ma'ana Allah ya yi alkawari har sai manzan Allah ya ce ya yarda, za a dinga baiwa annabi baiwa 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 a fagen kiyama har sai annabi ya ce ya gamsu. Shine kalmar nan ta wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To Allah yayi wa annabi wannan alƙawari ya bashi. Kuma Allah ya ba manzan Allah cikar ni'ima, duk wata ni'ima Allah ya cika ta ga manzan Allah. Can inda Allah yake cewa inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Wato ni'imar Allah ta cika ga manzan Allah. Shi yasa yana daga cikin sunan manzan Allah ma sayyidina ni'matullah, shi ni'ima ne. Sannan Allah ya ba manzan Allah afuwa, Allah ya yi wa manzan Allah afuwa. Afallahu anka. Allah ya yi afuwa ga manzan Allah daga dukkanin abin da ma ya gabata Na tarku aula in ma annabi yayi, tunda ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika kuma wa ma ta'akhkhara. In ma annabi yayi wani abu na laifi kuma bai yin ba, to in ma yayi ba abin, in ji Allah. Sannan Allah ya ba manzan Allah buɗewar ƙirji, Allah ya buɗe ƙirjin manzan Allah, in shirahu sadri, tunda ya ce alam nashraha laka sadrak, wannan in shirahu sadri annabi kafin ya roƙa aka bashi. Amma Annabi Musa, a haƙƙin Annabi Musa, shi Annabi Musa abin da yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma shi manzan Allah ba ca yi a bashi yayi wa ƙirji ba, ca akai an ma yi tuni alam nashrah laka sadraka kenan. Sannan Allah ya keɓanci manzan Allah da rinjayen hankali gaba ɗaya. Duk halittar duniya, mutane da aljanu da mala'iku, hankalin annabi ya fi nasu. Ba wai a ɗaiɗaikunsu ba, gaba ɗayansu. Sannan Allah ya sarayarwa da manzan Allah wizuru, wani kuskure in an yi, wa wada'na anka wizraka kenan. Sannan da ɗaga zikirin annabi, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya keɓance shi da kullum sai an ambaci manzan Allah. Babu wani abu ƙasa da sakan sai an ambaci annabi a salati, a iƙama, a huɗuba, a kalmar shahada, sai an ambaci manzan Allah titir. Tun da annabi ya bayyana, ko ba wani ƙasa da sakan da ba ambaci manzan Allah ba. To babu wanda Allah ya bashi wannan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan da wato izazi, Allah ya buwayar da annabi, ya fi ƙarfin kowace halitta. Shine wa yansuraka Allahu nasaran azizan ɗin nan. Allah ya ba manzan Allah wannan. Allah ya ba manzan Allah, an dinga lissafa ma kenan. Allah ya ba manzan Allah saukar mala'iku a fagen yaƙi, a turo masa mala'iku 5,000, a ƙara da 5,000, a ƙara da 5,000, a ƙara da 5,000. Mala'ika Jibril ya zo da tawagar mala'iku 5,000, Mika'il ya zo da su, Israfilu ya zo da su, Azra'ilu ya zo da su. Daman shi mala'ika Jibrilu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta shawagi, yake ta kai kawo. Sannan da ƙarfafarsa da mala'ikun, domin a gurin yaƙin kambama darajar annabi akai, ba wai yaƙi mala'iku suka zo ba. A yo, mala'ika ɗaya ai ya fi ƙarfin duniya. Yanzu in ka ɗauki Azra'il shi kaɗai ma ba abokan gaigayya. Ai ko an so ko an ƙi, daman da shi ke turmushe halitta. To kaga zuwa yayi saboda kambama darajar manzan Allah. Sannan Allah ya ba manzan Allah Alƙur'ani, Allah ya ba manzan Allah hikima, sunna kenan. Sannan Allah ya ba manzan Allah sab'ul masani, ita ce suratu Fatihatul Kitabi. Kuma sannan aka ce wal Qur'anil azim, san alqur'anin da la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Allah ya ba manzan Allah wannan alqur'anin nan. Har yanzu nutso ake a cikin ilimin da yake bayyana a yanzu na zamani, na technology ne, na waye, sai ga Qur'ani shekarar nan 1400 da wani abu tuni Alqur'ani yayi magana wannan abu. Sai yanzu duniya ta waye take gano wani abu da ilimi ne, shi kuma Alqur'ani tuni ya zantar da wannan abu, shine mu'jiza din na manzan Allah. Sannan yana daga cikin keɓance-keɓancen manzan Allah da Allah ya bashi, Allah ya keɓance manzan Allah da shi Allah da kansa yake masa salati. Allah da kansa yake masa salati. Kaga sujjadar da mala'iku suke wa Annabi Adamu, waɗannan mala'iku su ne suke sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, amma ba Allah a ciki. Allah bai yi sujjadar ba. Yawa, Allah baya azumi, baya sallah, baya zakka, baya aikin haji, baya komai a ibada, amma salatin annabi yake shi yake yi. Saboda haka wannan annabi duka yana daga personality manzon Allah, salatin Allah. Sannan mala'iku kuma suna yi, kuma da siga ta fi'ili mustamirri mai ci gaba kullum, wato yusalluna ala nabi, wato istimrari ne, wato continuity ne a cikin tsarin salatin Allah da na mala'iku. Kuma Allah ya gayyaci muminai su yi wa manzan Allah salati, kuma duk wanda ya jibinci wa manzan Allah salati ko ambatan manzan Allah, wallahi sai ya ɗaukaka. Wa man haluhu hali madaddare shi maku.
Shine sirrin wata litta da muka yi ne jiya cewa wato sirrin ci gaban ɗan adam yana cikin hidimtawa annabi. Kaga wannan abu ɗaya ke yanzu ka daga ji ka dinga yi wa annabi salati. To Allah yake wa annabi salati, mala'iku suna yi, kuma ya ce mu'minai su wa manzan Allah salati. Sannan Allah ya keɓanci manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da cewa ya hukunci da duk abin da Allah ya nuna masa, bima araka Allah ɗin nan, bima wa kun bima anzalallahu alaikum, bima araka Allah, cewa duk abin da Allah ya nuna manzo Allah ya hukunci. Allah ya ɗauke manzo Allah nauyin hukunci na irin yadda ya baiwa annabawa da al'ummatansu, sai Allah ya sauƙaƙa manzon Allah da nauye-nauye. Allah ya rantse da sunan manzon Allah. Allah ya amsa addu'ar da aka sa sunan manzon Allah a ciki, kuma Allah ya amsa addu'ar annabi. Allah ya ba manzon Allah damar raya matattu dan ya raya mahaifansa. Sannan annabi ya jiyar da kurma, annabi ya dawo da rana bayan ta faɗi. Annabi ya juya abin da ba shi da inganci ya zama mai inganci, kamar ruwan zarfi da makamantansu. To ala ya halin da shi lamarin annabi kullun sabo yake zama, duk wanda ya shiga cikin irin wannan Allah yana jaddada lamarinsa, kullun kaga mutum ci gaba yake yi. Bayan da ka same shi bara waccan ba, sai ka same shi a bara ya a bana ya fi bara, baɗi kuma sai ya fi bana. To wannan al'amari na manzon Allah da ittila'i na gaibu da inuwa ta gajimare da warkar da marasa lafiya da isma baya zunubi da kuma kariya da Allah ya masa mutane, wallahu ya asmuka minan nasi, izuwa wani haka da abin da Allah ya tana wa manzon Allah a gidan lahira na daga karamomi da arziki. Yana daga cikin keɓance keɓance manzon Allah, sai nan gaba sai mu dora, ko a wata halka din sai mu dora insha Allah, ko kuma a nan din. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.